Jihar Katsina Umar Dikko Radda ya ƙaddamar da jami'an tsaron jihar, wato Community Watch Corps, da yawansu ya kai 1,466 daga sassa daban-daban na faɗin jihar. An ƙaddamar da jami'an tsaron jihar bayan kammala samun horo na tsawon watanni 2 a ƙarƙashin shirin wanda gwamnan ya kawo. An zaɓo matasan da aka baiwa horon daga yankuna daban-daban na jihar da ke fama da matsalolin tsaro. Gwamna Umar Dikko Radda ya kuma samar da motocin aiki guda 70 da babura guda 700 ga jami'an tsaron domin gudanar da ayyukan nasu na tsaron lafiya da dukiyoyin al'ummar jihar. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da gwamnonin jihohin Kano, Yobe, Zamfara da Kebbi sun halarci taron yaye jami'an tsaron. Jihar Katsina dai tana ɗaya daga cikin jihohin ƙasar nan da suka yi ta fama da matsalolin tsaro.
Godiya ga Allah da ya ba mu dama a yau muka ƙaddamar da wa'annan matasa kamar yadda muka yi alkawali lokacin da muka zagaye ƙananan hukumomi 34 da ward 361 a jihar Katsina. Mun yi ma mutanen jihar Katsina alkawalin cewa idan duk za mu kashe kuɗin jihar Katsina mu kawo tsaro a jihar Katsina, in Allah ya yarda za mu kashe da izinin Allah, kuma Allah zai taimaka mana. Yau rana ta zo da muka fara yin batch na farko na irin wa'annan jami'ai namu na kanmu, wa'anda suka yadda, iyayensu suka yadda, danginsu suka yadda, matansu suka yadda su zo su kare mutane da dukiyoyinsu a jihar Katsina. Muna kira Allah Ubangiji ya ƙara maku ƙarfin gwiwa domin ganin cewa mun tabbatar da zaman lafiya a jihar mu da wannan yanki namu na arewa maso yamma da ƙasanmu Najeriya baki ɗaya. Muna godiya ga Allah da 'yan majalisar dokokinmu na jihar Katsina, wa'anda cikin gaggawa, cikin sati 2 da muka kai musu wannan doka, suka ƙaddamar da ita, suka ba mu haɗin kai, suka yadda mu yi wannan abu da muke yi a yau. Don haka muna godiya ga duka dattawanmu da tsohin generals ɗinmu na jihar Katsina, wa'anda ba dare ba rana suka zo suka horar da yaran nan, ya tabbatar da cewa yau ga yaran nan wanda duk wani ɗan jihar Katsina zai iya yin alfahari da wa'annan yara da ke tsaye gabanmu. Muna godiya ga Allah da wannan dama.